Yanzu ka ga daman zuwa?
Ki haƙuri, na san na miki latti. Amma hakan ba zai sake faruwa ba.
Allah ya sa da gaske kake. Zauna. Ko shi ma sai na roƙa.
So nake in tabbatar kin yi haƙuri kin yafe min.
Zauna. Ni ko Salman ina da tambaya.
Wace ce tambayar ki?
Wai ya aka yi cikin ƙanƙanin lokaci daga taimakon juna ya zarce da soyayya? Ni a da na ɗauka ba zan iya biyo wani ɗa namiji ba. Amma kuma sai gashi daga haɗuwa da kai ka canja min rayuwata da tunanina.
Kin ga Hajiya ta kunna wutan ɗakinta. Gwamma ki tashi ki tafi kada ta gane cewa kina waje. Ki haƙuri, gobe idan na dawo zan tuna miki yadda aka yi kika manta da rayuwarki ta baya har kika amince da soyayyata.
Farida! Farida!
Farida. Farida, wace irin rayuwa kike nema ki jefa kanki ko kuma kin jefa kanki a ciki? Kin taɓa gani an yi fushi da yin Allah? Abu ne wanda kika sani cewa duk mumini na ƙwarai dole ya yarda da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. A duk lokacin da Ubangiji ya jarabce ka da ƙaddara mai kyau, sai ka gode masa kuma ka yi farin ciki. Amma idan ya jarabce ka da akasin haka, sai ka yi haƙuri, ka yi addu'a. Haka aka san mumini na ƙwarai ya kasance. Dube ki Farida, kin bi kin canza rayuwarki gabaki ɗaya. Ba ci, ba sha, ba kya magana da kowa, makarantar ma kin daina zuwa. Haba Farida, tun mahaifinki da yayanki suna binki, suna rarrashinki har sun gaji sun zuba miki ido. Ki sani, ni ba zan zuba miki ido ba. Zan ci gaba da binki, na yi miki nasiha har Allah ya sa ki gane. Ki duba ki gani. Sai yanzu kika fito, yanzu ma ni na kira ki. Haba Farida.
Hajiya, dan Allah ku yi haƙuri. Wallahi bacci kawai nake yi a ɗaki. Kuma ina son zama ni kaɗai ne don koran damuwa.
Farida, tun jiya da daddare da kika shiga ɗaki, baki fito ba sai yanzu ƙarfe 2 na rana. Yanzu ma ni na kirawo ki. Ko abinci baki nema ba. Wace irin rayuwa ce wannan? Allah ya kyauta. Tashi ki je kicin. Abincinki yana nan, da na safe da na rana duk suna cikin kicin. Je ki ɗauka ki ci.
Wato yau ke ma kin rama kenan. Kin ajiye ni a nan tuntuni ina ta jiran ki kin ƙi fitowa. Gashi har lokacin tafiya ta yayi. Yau dai babu wani hirar kirki da za mu yi kenan.
A'a, wallahi ba laifina ba ne. Laifin Abba ne da Hajiya. Su ne tuntuni suke falo suna ta kallo, kuma ka san ba zan iya wucewa ba sai sun tafi.
Kina da hujja mai ƙarfi. Allah ya sa dai ba su ji motsin fitowar ki ba.
Ba su ji ba fa. Kuma yaya Nasir yau ba gida zai kwana ba, a Abokin shi na aure.
Farida.
Na'am.
Kin san me yasa kike daɗa shiga cikin zuciyata?
A'a, sai ka faɗa.
Saboda lokacin da kike bani yakan ɗebe min duk wata damuwa da nake ciki. A duk lokacin da nake tare da ke sai rinƙa ƙara jin daɗi a cikin raina.
To ai har da kai ma. Kai da kake barin inda kake ka zo muyi hira mu fahimci juna. Ka ga ba na lokacin ba kawai har da naka. Amma dai za ka daɗe ko?
Ai na daɗe ɗin ai. Ko wannan zaman da na yi ai na daɗe.
To ka yi haƙuri.
Na haƙura.
Wato Alhaji, a gaskiya ni fa lamarin yarinyar nan ya fara bani tsoro.
Hajiya, wani irin tsoro?
Alhaji, yarinyar nan tun da ta shiga ɗaki tun jiya har yanzu fa bata fito ba.
Hajiya kenan. Yaushe garin ya waye? Yanzu fa garin ya waye ƙarfe nawa? 8?
Abban Farida. Yarinyar nan fa idan har ba ni na kirawo ta ba fa za ta iya kaiwa ƙarfe 4 na yamma ko ƙarfe 5 bata fito ba. Tana can a kwance tana bacci, babu ci babu sha. Haba Alhaji, haka za mu zuba ma yarinyar nan idanu?
Haka ne, amma yana da kyau ki lura da irin halin da take ciki. Ba kya ganin yawan matsanta mata zai sa ciwon nan ya sake dawowa? Ya kamata a bi ta hankali har Allah ya ba ta lafiya.
Shikenan. Allah ya ba ta lafiya.
Amin, amin. Ina wannan yaron Nasiru?
Tabbija Nasiru ai ba a kwana a gidan nan ba. Ana bikin babban aboki can ya kwana.
Bikin Garba kenan.
Ƙwarai kuwa.
In ya haka ya kyauta, don Garba yaron kirki ne. In ya dawo a ce lalle ina son magana da shi da ƙanwarsa.
To, zan gaya musu insha Allah.
Eh, sai na dawo.
To a dawo lafiya. A ba da sa'a.
Yau dai na fito a kan lokaci.
Ƙwarai kin fito a kan lokaci. Sannan kuma kin yi kyau fiye da duk lokacin da na saba ganin ki. Menene sirri?
Kai ne sirrin mana Salman. Tun da na haɗu da kai soyayya ta kore duk wata damuwa.
Na gode da wannan karamcin. Sannan kuma ina so ki sani ke ma kin kore min duk wata damuwa da take cikin zuciyata.
Nasir.
Na'am Abba.
Yau kwana biyu tsakar dare sai in gaji ana taɓa ƙofar gidan nan. In na fito ba na ganin kowa. Wani lokacin sai in gaji kamar a gidan maƙota.
Gaskiya kam, ni ma ina jin wannan motsin. Sai in ji motsin kamar an rufe ƙofa ko kuma an buɗe.
Amma Abba, gaskiya ba na jin a nan gidan kuke jin shi wannan motsin. Saboda ni idan na shiga ɗaki na ga rufi, a gaskiya ba na fitowa. Ballantana kuma Farida, wacce ita so da yawa ma sai an yi magiya take fitowa.
Shikenan, babu wani abu. Mama na?
Na?
Je ki shirya za ki raka ni unguwa.
To.
Gwara ku ringa fita da ita. An ta saba.
Gaskiya dai.
Wallahi sai kin gaya min inda kike zuwa cikin tsakar daren.
Ke ba da ke ake ba ne? Ba za ki gaya mana gaskiya ba?
To bari ki ji, wallahi idan baki gaya mana gaskiyar abin da yake faruwa ba, sai na lahira ya fi ki jin daɗi.
Ba magana ake miki ba.
Abba, Umma, ina so ku bani dama in yi wa Farida wasu tambayoyi.
Nasir.
Farida, ki daina kuka, ki share hawayenki. Ina so ki gaya min gaskiya. Ina kika je cikin wannan daren? Wajen wa kika je? Gaya min gaskiya shine kaɗai zai kuɓutar da ki daga fushin Umma da Abba. Ina ganin gwara ki gaya min gaskiya.
Yaya Nasir, ina waje ne fa da ni da Salman.
Salman? Waye Salman? Me alaƙa ki da shi?
Saurayina.
Saurayi? Haba Farida, wannan wani irin saurayi ne? Idan har saurayi ne kuma mutumin kirki ne shi, ya zai rasa lokacin da zai zo gurinki da sunan zance, sai ya zo miki ƙarfe 2n dare?
Wallahi mutumin kirki ne. Ba shi da wani hali mara kyau.
Na ji mutumin kirki ne shi. Shin a ina ma kika haɗu da shi? Ni da na san ba kya fita. Yau kimanin wata 6 kenan. To a ina kika haɗu da shi?
Yau watan mu 3 kenan da ni da Salman. Ina haɗuwa da shi ne a yayin da na kasa yin bacci ina tunanin Yusuf. Sai in yanke shawarar fita waje, in dinga zama a ƙofar gida kawai a cikin dare.
Hajiya Zainab, daga yau kada ƙara barin makulli a cikin ƙofa mai kulle gida.
Za a yi haka insha Allah.
Abba, idan shi Salman ɗin nan mutumin kirki ne kamar yadda yarinya na take faɗa, me yasa ba zai zo zance wajen ta ba ma sai tsakar dare?
Bashi kawai. Kwana biyun bai ganta ba, ai ba zai ce zai biyo ta ba ko? Inda zan gan shi in ci mutuncinsa.
Allah ya kyauta.
Kada ki yi magana, domin idan kika yi magana za a ji a waje.
Abba, ga makullin.
A kulle?
Eh, an kulle.
To, Allah ba mu lafiya.
Yawa, to sai da safe.
Allah tashe mu lafiya. Allah tashe mu lafiya.
Tun ɗazu ina zaune ina jiran ki. A waje na ji shiru baki fito ba, shine na shigo domin in ji lafiyarki.
Zan sanar da ke. Amma yanzu abin da nake so in sani shine yaya soyayya ta.
Tana nan yadda take.
Ke kuma fa menene haka? Kike ta wani dariya kina ta surutai ke da wa?
Umma, da ni da Salman ne gashi.
Salman.
Salman, ka gaishe su.
Ina wuni Alhaji? Hajiya, ina wuni?
Ta ni ban ga kowa ba.
Salman ne fa gashi yana gaishe ku Hajiya ba ku ansa ba.
Ina Salman ɗin yake ana?
Ta ce kuma yana cikin ɗakin. Gaba ɗaya ni kuma duba duk inda ya kamata ido na ya gani ban ga kowa ba.
Farida, tun yaushe kuke magana da Salman?
Lokacin da na gaya maka, kin amincewa kai. Amma alhamdulillahi yanzu tun da ka gani da idanunka.
Idan zan ƙarar da duk abin da na mallaka, in Allah ya yarda sai na nemo yarinyar nan magani. In Allah ya kai mu gobe, mu kai ta asibiti.
Allah ya kai mu.
A Farida.
Na'am?
Kika ce lokacin da kika shiga ɗakin ki kin tar da Salman a zaune?
Eh, muna tare da shi. Da Hajiya suka shigo kuma sai na neme shi na rasa.
Ah, ok. Farida, za ki iya zuwa waje ki ɗan jira mu kaɗan tukuna. Ah, Hajiya, ke ce wanda kika fi kusanci da Farida. Farida, wani abu ya taɓa faruwa da ita ne wanda take samun kanta a cikin wannan yanayi, ko ko a'a lokacin da aka haife ta takan shiga irin wannan hali lokaci zuwa lokaci?
Likita, iya sani na da ita tun daga lokacin da aka haife ta har zuwa lokacin da muka aurar da ita, ban santa da wata ɗabi'a irin wannan ba har sai bayan da muka aurar da ita.
Ta taɓa aure? Rabuwa suka kenan?
Akwai wani al'amari da ya taɓa faruwa da ita. Kai, wannan ai sai ki illata mutum, jiya da kika firgita ni. Amma na ga kin shigo kina ta wata fara'a, ga dukkan alamu akwai albishir mai daɗi.
Baki labari.
Na jin ki.
Yusuf ne ko? Ya ce wai next week zai kawo kayan lefe da sadaki.
A a a, babban magana. Haba, gaskiya mana aka shigo ana ta wannan dariya da tsalle-tsalle za a turmushe 'yar tsohuwa. To abu yayi kyau. Ubangiji Allah ya dawo da abban ku gida lafiya, shi ma ya samu wannan albishir ɗin.
A'a.
Lafiya lau.
Lafiya.
Lafiya ƙalau.
Dama Aliyu Yusuf ne Allah ya masa rasuwa, mijin Farida.
Ban gane ba.
Aliyu Yusuf mijin Farida ba.
Alhaji Yusuf.
Wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe?
A ɗazu ne.
Me ya same shi?
Wallahi an gani hakan hanya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har rasu.
Wallahi.
Ita matar tashi ta sani?
A ba faɗa mata, dama ta aka kada a.
To dan Allah, yanzu taimakon da za a yi min yanzu, a yi ƙoƙari a kawo ta gida. Eh, a ce ta zo gida, ana son ganin ta, kar a bari ta sani da Allah. Ikon Allah. A je a kawo mana ita gida.
Allah ƙara.
Eh, gida ita kaɗai ba a san halin da za ta riski kanta a ciki ba.
A jiddiyomin ina yawan nuna miki cewa akwai kalmar da ake kira ƙaddara. Wala mai kyau ce, wala mara kyau ce. To duk musulmin da ya samu kanshi haka sai ya ɗauki wannan a matsayin ƙaddara.
Abba, ni duk ba na fahimtar abin da kake faɗa. Idan wani laifi na ma Yusuf, don Allah ku taya ni ba shi haƙuri. Me yasa ya sa a dawo da ni gida?
Ba laifi kika wa Yusuf. Shi yasa wannan kalmar da nake so in gaya miki, nake so ki ɗauke ta daga Ubangiji take. Kamar misali, wannan carbin na waye? Idan na ce mama na ajiye mu, kuma na dawo na ce mama na ban carbi na, za ki jawo shi don na anshe? Saboda me?
Naka ne.
To, Yusuf na Allah ne, kuma Allah ya ɗauki Yusuf.
Farida! Alhaji! Farida! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji. Farida! Samo mana ruwa mana, kai kuma Nasir samo ruwa. Farida! Ni ba da take. Farida! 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 Tun daga wannan lokacin shi kenan rayuwar Farida ta canja ga baki ɗaya har zuwa yanzu halin da take ciki.
Alhaji, na fahimci abin da yake damunta. Wata cuta ce wadda muke kira neurosis, wadda a turance muke kiranta minor mental illness, wanda wannan cutar idan ta shiga jikin ɗan adam takan yi tasiri a cikin ƙwaƙwalwarsa, takan iya haifar masa ya dinga ganin abubuwa haka su ne masa gizo kamar a zahiri, amma kuma ba haka ba ne. Wanda idan ba a tara abin da wuri ba, wannan cutar ita kan zamantowa psychosis, wanda muke kira major mental illness, wanda daga wannan lokaci kuma mutum yakan shiga hauka na buge-buge ko ihoce-ihoce ko kuma ciye-ciyen abubuwa, misali akan bola ko wani abu.
Subhanallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu likita, kana nufin ka gaya mun ita Farida za ta iya ganin shi Salman ɗin kenan?
Tabbas tana ganin sa, amma kuma ba shi ɗin ba ne. Sai dai akwai abu guda ɗaya da za mu yanzu. Zan ɗora ta akan magani na tsawon wata 3, wanda insha Allahu idan ta fara amfani da maganin, za ta iya rabuwa da ciwon ko kuma za ta iya samun sassauci. Za ta dinga sha kullum sau biyu, safe da daddare, wanda idan Allah ya taimaka za ta iya warkewa.
Ko kuma za ta iya samun sassauci a kan lalurar da take ciki. Domin idan ba a sha maganin matsalar tun yanzu ba, to kamar yadda nake gaya maka, to za ta samu kuma babbar taɓin hankali.
Allah ya samu dace.
Amin. Allah ya ba su lafiya.
Na gode.
Allah ya ba su lafiya.
Yanzu wai Umma, likita yana nufin ni kaɗai nake ganin Salman? Ni fa wallahi ba mahaukaciya ba ne in ma abin da yake nufi kenan, saboda ni ina ganin Salman yana gani na muna hira, sai dai idan shi likitan ne mahaukaci. Amma ni na san kullum sai ya zo mun yi hira mun.
Karbi. Ki karɓa ki sha na ce.
My daughter. Ba wai likita yana nufin kin haukace ba ne ko mamanki tana nufin kin haukace. Ba haka ba ne. Yawwa, sha sha. Ke ce babbar su, ke ce ƙaramar su. Eh, yawwa mama na. Allah ya sauke.
Salman, ka ga yanzu mahaukaciya suke ce min.
Ki shiru ki daina magana kada su ji ki. Yanzu abin da nake so da ke shi tashi ki je ki kulle ƙofar nan sai ki dawo ki zauna mu ci gaba da magana.
Magana nake ji a ciki.
Magana ina?
Ita da waye? Saurara ki ji.
Yau kwata-kwata duk a gaba ɗaya kwanakin nan na rasa me yake min daɗi, gaba ɗaya bana jin daɗin
Kai ko ni, Salman? Yauwa Salman, ka ga gasu nan, bari in je in nuna musu kai don su daina kira na ina da matsala. Umma, ga Salman.
Ni ban ga kowa ba. Alhaji, ko ka ga wani nan?
Ba abin da na gani.
Gani. Ba ni mu gani, ba ni mu gani. Na ka gasa. Ashe da ma da aka baki baki sha ba? Alhaji, bari mu ga, ina zuwa.
Me yasa ba ki son shan magani? A kan rashin shan maganin nan sai na saka miki. Ba na son ga abin da ya ɓata miki rai ko? To ni da kaina zan sa hannuna in baki kashi.
Ngo.
Karɓi ki sha.
Ngo, ngo, ngo. Karɓi, karɓi sai ki sha. Ngo, ngo, ngo. Karɓi ki sha a gaban mu ina gani.
Za ki sha kusa na mangare ki. Haɗe, haɗe, haɗe. Yarinyar nan ta tashi ta yi sallah kuwa?
Ta tashi ta yi sallah amma kuma ta koma bacci.
Breakfast ba?
Ina ganin maganin nan da ta sha shi ne yake sa ta bacci. Don da alama baccin da take yanzu ba irin wanda ta saba ba ne.
Alhamdulillah, na ji daɗi da kuke sa ido kuna ganin tana shan magunguna yadda likita ya ce.
Rajab, Sha'aban, Ramadan. Sha'aban muke.
Sai kuma me?
Ramadan bana.
Wa alaikum salam.
Sannu da zuwa.
Ba sannu da zuwa.
Yawwa. Allah ya albarka. To, ya guri ya take?
Alhamdulillah. Ai wunin yau ga baki ɗaya ba wani damuwa haka ta wuni yau. Kaga alama ka gani ba?
Na gani. Sai na ji daɗi da na gamsu da ɗan uwa.
Dama
Wallahi.
banda lalura dama da ta mai da ita haka ai ba haka take ba.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Ba dan lalura ba da rigimar ku ɗaya.
Shawwal a.
Kin ga.
Ban tunani.
Ki ce baki iya ba shine kika tsaya kike taka maka ne.
Yaya yau kin sha maganin ki kuwa?
Su na zo karɓa.
Ki je jikin drawer gadona. Yana nan a ciki sai ki ɗauka kamar yadda kika saba sha.
Lallai jiki ya fara kyau. Ta fara ganin amfanin maganin. Gashi da kanta take zuwa ta karɓa.
Gaskiya kan wallahi hankali na ya fara kwanciya. Saboda ka ga wannan alamu ne na samun sauƙi.
Kawai dai abin da na fahimta da ya rage a tare da ita yawan bacci yanzu da take yi.
Na san ba zai rasa nasaba da magungunan nan da take sha ba. Amma in sha Allahu in dai ta wartsake akwai gagarumin liyafa da zan shirya. A, mai sunan Ummi? Ai bana wasa da mai sunan Ummi kin sani.
Allah ya ba ta sa'a.
A ban to sai na dawo.
To, Allah ya kiyaye.
Masha Allah, yauwa.
Allah ya tsare.
Amin.
Ni fa tun da aka gyara wayan nan sai ya dinga sa wani insert SIM. Ba ka gani.
To ya wayar da aka welcome back, ai bai kamata ta sa haka ba. Bari in gyara miki ita da Allah. Yauwa, to kin gani gashi ta dawo daidai.
Yauwa.
Kawo ki ga mai miki da lambobinki na da duk su dawo ciki. Yauwa, to gashi. Yayi.
Oh.
Yayi ko?
Ashe abun duk taɓa-taɓawa ne. Ban sani ba.
Farida.
Na?
Bismillah. Babanki ya ce idan ayi welcome back ɗin layin ki kira shi.
Yanzu ko aka yi welcome back ɗinsa.
Ito ai gwara da aka yi kaga ai yafi ko?
Umma ai ita ma sai da aka yi mata welcome back. Kamar yadda aka yi wa layin ta welcome back.
Kai, kai, kai. Ni ne aka ma welcome back ma ba layi na ba?
Ah, gaskiya ke ma an miki welcome back. Kamar yadda ai dole kina buƙatar welcome back kuma an yi.
Kina jin shiru?
Me zan ce ni wannan ba ruwa na.
Yanzu idan ni bishi kina ci na yi.
Ah, la Farida. Nasir, Farida. Ɓangaren da za ku girma a gidan nan. Kai ba ya kai ba, ita ma ba ya ita ba. Gaskiya kan likita Farida ta samu sauƙi sosai wallahi.
Wannan ne ya ba mu dama muka sake dawowa domin mu sanar da kai. Saboda ka ce duk bayan wata 3 a dawo a sanar da kai halin da ake ciki.
Alhamdulillah. Ah, Farida, kin samu sauƙi ko?
Ni na ji sauƙi.
To alhamdulillah. Alhaji, yanzu maganin za ta dinga amfani da shi ba kamar wancan ba ne. Wannan sau ɗaya za ta dinga shan shi a rana, kuma shi ma sai za ta kwanta bacci kawai za ta sha shi. Ina fata za a ƙara kiyaye da wannan ƙa'idojin kamar yadda aka kiyaye wancan.
Na gamsu likita. Allah saka da alheri.
Doctor, wannan ɗan bautan ƙasa da aka tura shi primary assignment ya sake dawowa.
Ki ba shi takardunsa da Allah ki sallame shi. Ki ce masa muna da abubuwa da yawa yanzu a waje, babu gurbin da za mu ajiye shi yanzu, kin ji?
Ok, to sir.
Ah, ka ji abin da na ce ai ko?
Eh, na ji.
To, da Allah ka yi haƙuri saboda first batch, second batch, third batch duk yanzu suna nan ba mu sallame su ba. Kuma ga shi kai kuma ka ƙara abin nan a nan wajen. Ina fata ka fahimci abin da nake nufi.
Eh, ranka ya daɗe, amma dai still dai ina so da Allah ka sake duba wannan al'amarin saboda wallahi inda nake ne ya fi kusa da nan. Idan ba nan ɗin na samu ba zan ɗan wahala ne kaɗan.
Salman, Salman, dama kana nan? Allah sarki Hajiya, kin ga Salman Allah ya kawo shi gaban likita yau. Shikenan ka gaya musu cewa kai ne. Suna ɗauka ni mahaukaciya ne, sun ɗauka kamar ko ni kaɗai nake ganin ka. Gashi yau Allah ya kawo ka. Sannu Salman.
A da Allah baiwar Allah ki haƙuri.
Haba Salman, ni ce fa Farida ni.
Baiwar Allah, da Allah ya haƙuri Allah, ni ban taɓa ganin ki ba. Ni sunana Lukman ba Salman ba. This is the first time da na taɓa ganin ki. Da Allah ki haƙuri ki rabu da ni in concentrating akan abin da ke damuna.
Kai ne Salman mana.
A dai duba.
Salman, Farida ce fa, ni ce Farida ce. Haba Salman, kar kai min haka mana. Yau mun fi shekara 1 da watanni ka ce ba kai ba ne. Farida ce fa. Farida. Farida ce. Salman.
Ah, Lukman, ka jira ni a wajen Allah ya so ya yarda. Ina kusa zan ganka.
A'a. A'a. Salman, Salman, kar ka tafi ka bar ni mana.
Ke, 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 dawo hankalinki.
Haba Salman. Salman.
Ke, Farida, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhaji, likita, likita, la.
Ina jin.
Doctor, na ji duka abin da ka ce kan yarinyar nan. Kuma gaskiya na tausaya mata matuƙa.
To, yanzu Lukman kana nufin ka yarda ko kuma in ce ka amince za ka karɓi wannan kwangila? Za ka ci gaba da fitowa a matsayin Salman ɗin da yake cikin zuciyarta domin taimaka rayuwar tata?
Eh to, amma gaskiya abin da nake tsoro shine kada a je a dawo ni in sa kaina a cikin wani rikicin da ba zan iya fita ba.
Insha Allah babu wani abu da zai zo ya dame ka. In Allah ya so ya yarda. Mu dai dama burinmu ka taimaka wa yarinyar nan domin a samu lafiyarsa. Kuma shi kansa mahaifinta ya yi alƙawarin zai ba da ko kuma in ce zai baka maƙudan kuɗaɗe ne a yadda yake gaya mun.
Wato doctor, zan amince in yi wannan abun ne ba wai don ina tunanin mahaifinta zai bani wasu kuɗaɗe ba. Mm-mm, ko kuma zan yi ne domin ina tunanin za ka bani gurin da zan yi sabis. A'a, zan yi ne kawai saboda na tausaya wa yarinyar.
Shikenan. That is good, madalla mun gode. Kuma insha Allah zan wa alhajin shi kansa bayani. Sannan kuma nurse za ta yi arrangement ɗin takardunka gabaki ɗaya. Za a tura ka department ɗin da za ka zauna in Allah ya so ya yarda. Na gode.
Salman.
Na'am?
Haba Salman, me yasa ka yi min haka? Me yasa ka nuna baka san ni ba ma kwata-kwata?
Wai me yasa ke baki san wasa ba ne? Ai wasa nake miki ai. Har kin ban tsoro fa.
To gaskiya kar ka ƙara min irin wannan wasa. Ka ga su Hajiya sun ce ba na ganin ka. Ni kuma gashi na san ina ganin ka kuma sai da ka bayyana gabansu sai ka ce ba ka san ni ba. Dole hankali na fa ya tashi.
To yanzu kar ki damu, ki kwantar da hankalinki. Daga yanzu kullum muna tare. Da zaran su Hajiya sun zo za mu tafi gida tare. Kin ga kullum muna tare da ke kenan.
To, Lukman, ba abin da za mu ce ma sai dai Allah ya saka da alkhairi. Ba za mu iya biyan ka ba, sai dai Allah ne zai biyan ka. Sannan ina ganin zai fi ma sauƙi idan ka dawo gida tare da mu ka zauna da ɗanmu Nasir, kuma aikin zai fi ma sauƙi haka.
To na gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi. Ita kuma Allah ya ba ta lafiya.
Amin.
Lukman, mu ne da godiya ai. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
To, na gode.
Allah ya
Kuma na gode.
Assalamu alaikum.
Yanzu Hajiya, to Allah ba kya mamaki ganin yadda Farida tashin farko ta canja?
Alhaji, na gani mana. Ai ba abun mamaki ba ne, saboda idan ka kula da yanayin yadda yaron nan yake, yaro ne mai hankali da nutsuwa, daɗin daɗa kuma gashi mai ibada. To kaga ba mamaki in hakan ta faru.
Wato idan ka dubi ɗabi'un shi za ka ga a natse yake, abin duniya bai dame shi ba.
Ƙwarai ku Alhaji, na kula da haka. Sosai.
Alhamdulillah. Kana
Salman. To idan kai ne Salman, waye wancan wanda muke tare da shi?
Wancan Lukman ne, ba ni ba ne. Ni ne Salman ɗinki. So suke su raba mu da ke, munafukai ne.